Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi yunƙurin rage farashin man fetur a ƙasarmu Najeriya. 'Yan ta'addar jihar Zamfara sun shiga tsaka mai wuya bayan wani zazzafan umarni da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar a kansu. Sojojin Najeriya sun ci wata gagarumar nasara akan 'yan ta'addar jihar Maiduguri. Amma kafin mu fara kallon wannan shiri, Alfurqan Walhuda TV na farin cikin sanar da ku cewa mun buɗe sabuwar tasha mai suna Hazaƙa TV. Wannan tasha ce ta musamman muka buɗe domin ilmantar da mutane ilimin addini, gina ɗalibai. Dukkan wanda yake biye da wannan shafi, muna fatan insha Allahu ta'ala zai sami ilimin addini ingantacce, yalwatacce, gwargwadon iko. To a haka ce ta kasance tsakanin Ausu bin Samit da matarsa, kamar da zo a cikin Musnad na Imam Ahmad dan Hanbal. Sun yi sa'in sashi da ita, ƙarshe ya mata wannan zihari, ya ce anti alayya ka zahari ummi, sannan ya fita. Me ya gani, me ya gani, sai ya dawo daga ra'ayinsa kuma sai ya zo ya same ta, sai ya neme ta. Da ya neme ta sai ta ƙi amincewa. Ya kaɗa ya. Domin samun damar shiga wannan tasha, i maza ka duba ƙasa wajen comment da ke ƙarƙashin wannan bidiyon. Za ka ga wani link an rubuta Hazaƙa TV, kai maza ka danna subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Masu magana sun yi gaskiya da suke cewa duk ɗan da ya hana uwarsa bacci, shi ma ba zai yi bacci ba. Sojojin Najeriya sun ragargaji 'yan ta'addan Boko Haram, sun hallaka mutum 33. Jaridar PR Najeriya ta ruwaito cewa sojojin Najeriya sun ragargaji 'yan ta'addan Boko Haram a artabun da suka yi a ƙaramar hukumar Marta ta jihar Borno, arewa maso gabashin Najeriya. A cewar jaridar PR Najeriya, wannan artabu ya auku ne ranar Talata, 9 ga watan Maris shekara ta 2021. Sojojin sun yi musayar wuta da 'yan ta'addan a farmakin da suka kai musu a garuruwan Hausari da Misene da Cikungudu da ke cikin ƙaramar hukumar Marte. Rahoton ya ƙara da cewa 'yan ta'addan sun hallaka sojoji biyu yayin da bakwai suka jigata. Bayan haka, sojojin sun samu nasarar ƙwace bindigogi ƙirar AK-47 guda 27 da wasu bindigogin ɓaro jiragen sama uku da kuma motocin yaƙi biyu. Bayan wannan gagarumar nasara da jami'an tsaro suka samu akan 'yan ta'adda, ga kuma wani albishir mai daɗi mai faranta zuciya. Jaridar Hausa Legit Najeriya ta ruwaito cewa gwamnatin Najeriya ta bayyana ƙudurin rage farashin man fetur zuwa ƙasa da ₦100 a lita. Akwai yiwuwar rage farashin bayan wani zama da gwamnatin ƙasar za ta yi kan lamarin. Babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan lamuran Neja Delta ne ya bayyana hakan. Babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan lamuran Neja Delta, Ita Enang, ya bayyana cewa gwamnatin tarayya na shirin rage farashin mai zuwa ₦100 kan kowace lita. Jaridar Vanguard News ita ce ta ruwaito wannan labari. A cewar Enang, gwamnatin tarayya ta kuma kammala shirye-shiryenta na gudanar da taron ƙasa kan haɗa aikin matatar mai ta zamani domin inganta ƙarfin aiki da kuma rage farashin albarkatun mai. Babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan lamuran Neja Delta, Ita Enang, ne ya bayyana hakan a wani taron manema labarai a ranar Talata a Abuja. Tare da haɗin gwiwar ma'aikatar kuɗi ta tarayya, kasafin kuɗi da tsarin ƙasa, fadar shugaban ƙasa za ta gudanar da taron a ranakun 16 ga watan Maris da kuma ranar 17 ga watan Maris. Tare da haɗin gwiwar ma'aikatar kuɗi ta tarayya, kasafin kuɗi da tsarin ƙasa, fadar shugaban ƙasa za ta gudanar da taron a ranakun 16 da 17 ga watan Maris. Mr. Enang ya lura cewa sakamakon taron zai taimaka wajen karya farashin ƙasar na albarkatun mai. A cewarsa, taron zai tattara duk wata kadara ta Najeriya da suka hada da masu fasaha, injiniyoyi da sauran fannonin da suka dace, gami da waɗanda ke samar da albarkatun mai a ƙasar. Rahotanni sun tabbatar da cewa a karon farko a shekara ta 2021, gangar ɗanyen fetur ya haura dala 70. Abin da ake sai da gangar ɗanyen mai a kasuwar duniya a yau shine dala 71 da kwabo 28. A kundinmu na gida, farashin gangar ɗanyen zai kai kusan ₦300. Hakan na zuwa ne bayan ƙungiyar OPEC ta ƙasashen da ke da arzikin mai ta ƙi ba da dama a ƙara adadin ɗanyen man da za a riƙa haƙowa a kullum. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bai wa 'yan bindigar da ke jihar Zamfara a arewacin Najeriya wa'adin wata 2 su miƙa wuya. Gwamnan jihar Bello Matawalle ne ya faɗi hakan a wani jawabi da ya yi ta gidan talabijin a ranar Talata da daddare. Gwamna Matawalle ya kuma ce shugaban ƙasar ya bayar da umarnin kai ƙarin dakarun tsaro 6,000 jihar don murƙushe 'yan bindigar idan har suka ƙi miƙa wuya. Jawabin gwamnan na zuwa ne a daidai lokacin da hare-haren 'yan fashi a ƙauyuka da kuma satar mutane ke ƙaruwa a jihar.
Gwamna Matawalle ya ce shugaba Buhari ya yi wannan alkawari ne a lokacin da ya kai wata ziyarar aiki Abuja don ganawa da shugabanni da sauran manya masu ruwa da tsaki kan sha'anin tsaro, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ambato. A tattaunawar da na yi da shugaba Muhammadu Buhari da wasu manyan masu ruwa da tsaki a Abuja, an yanke shawarar cewa za a kawo ƙarin dakarun tsaro 6,000 don su haɗa hannu da waɗanda ke ƙasa wajen daƙile matsalolin tsaron jihar. Nan ba da daɗewa ba dakarun za su iso jihar don fara ayyukansu, kuma muna godiya ga gwamnatin tarayya. Sannan kuma shugaban ƙasa ya amince da ƙayyade lokacin da ya kamata 'yan bindigar su miƙa makamansu su kuma shiga cikin shirin sasantawar da ake yi, a cewar mai girma gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawalle. Jaridar BBC ita ce ta ruwaito wannan rahoto. A ƙarshe, Alfurkan Walhuda TV na ƙara tunatar da ku cewa mun buɗe sabuwar tasha mai suna Hazaƙa TV. Wannan tasha reshe ne na Alfurkan Walhuda TV, kuma dalilin da ya sa muka buɗe wannan tasha shine saboda koke na wasu daga cikin mabiyanmu game da abin da ya shafi ilmantarwa. Suna kuka sosai da cewa a Alfurkan Walhuda TV da an ɗauko karatuttuka sosai da sosai, amma kuma daga bisani an dakatar da yin waɗannan karatuttuka. Me yasa? Insha Allahu ta'ala, a cikin wannan tasha za ku riƙa samun tafsirin Alƙur'ani mai girma, karatun hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, fiqhu da tauhidi. Haka kuma ma za ku riƙa samun karatuttukan malamai, lakcoci da huɗubobi. Har ila yau wannan tasha tana nan a shirye take da ta kawo muku shirye-shirye muhimmai waɗanda suka shafi mata da kuma wasu abubuwa da suka shafi rayuwa. Domin shiga wannan tasha, i maza ka duba ƙasan wannan bidiyon wajen comment, za ka ga link an rubuta Hazaƙa TV, ka shiga ka danna. In ka shiga, ka tabbatar ka danna subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sannan ka danna like akan duk bidiyon da ka samu a ciki, domin hakan zai taimaka wajen yaɗuwar bidiyon. Kamar yadda muka ambata muku a baya, wannan tasha tasha ce ta ilmantarwa, ta bambanta da tashar Alfurqan Wal Huda TV. Akwai ayyuka muhimmai waɗanda za su taimaka maka wajen samun ilimin addini. Ka kasance tare da wannan tasha kuma ka yaɗa ta zuwa ga 'yan uwa domin su masu amfana. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.